Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So kashi na 30 wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Tana jin Nimra ta cakumo ta ta tsala ihu ta ce, "Don Allah ki sake ni, ni ki bar ni." Ta watsa mata rara masu zafi. Ta ce ba zan sake ki ba, dukan tsiya zan miki, wanda zai sa da ƙafanki za ki bar min gidana, munafukan banza kawai. Idan ma an turo ki ne ki zo ki raba ni da mijina, to ki sani ke ce za ki fita waje, matacciya ba ni ba. Ƙasa Banafsha ta silale tana kuka don fa sosai take jin tsoron Nimra. Ƙaurin man gyaɗa ya sa ta miƙe ta kai hannu za ta kashe gas ɗin. Wani irin tambul da kayan tebul ɗin Nimra ta yi, don ta daɗa razana ta ta ce, "Na ce ki waje, shegiya munafuka 'yar iskar yarinya. Mutum baya son ki amma kin nace wai ke irin mayya tsinanniyan nan ko? Kin fice ne ko sai na kwara miki wannan man gyaɗan mai zafi?" Da sauri ta janye jikinta amma zuciya yana ana ta yin shiru. Bata ba ta hanya ba ya sa ta ce, "Ni me na miki ne anti? Ni ban ce zan zauna miki da mijinki ba, ni ban ce miki ina son shi ba. Me yasa kike takura rayuwata ne?" A nan ne muka tsaya ‘yan uwa, yanzu insha Allahu kuma za mu ci gaba. Ta daɗa kai hannu za ta maka mata mari ta kauce. Haushin abin ya bata ta ce ki fita ki bar nan gidan. Ki ga ko zan shiga damuwarki. Get out yanzu yanzun nan, ta daka mata tsawa. Hawaye take kan saukewa tana rakuɓewa, abin ya mugun firgita ta kuma Nimra tana bata mamaki ƙwarai. Yadda ta iya wanka mata mari sai ta yi zuciya ita ma ta cije. Ta ce to wallahi babu inda zan je kuma sai na faɗa ma Hajiya abin da kike min. Allah ya isa mun muguwa kawai. Buɗe baki Nimra ta yi ta ce ta yi a dunƙulo wani ashar. Ni kike faɗa haka Banafsha? A asale ta ce eh an faɗa ɗin. To me ruwanki da ni? Kina da mijinki to ni ma ki ƙyale ni na zaman lafiya. Ai nan gidan aure na ne. Wallahi ki fita a harkata, ai ni ba ‘yarki bace ba. Ta ce to ai dama na san ba bakinki nan ya iya rashin kunya ne. Ashe da kin san da hakan kika aure min miji ko? Wani wawan yunƙuri Nimra ta yi ba ta damu da zafin wannan fan ɗin ba ta wawaso za ta watsa mata tafasasshen man nan, tuni ta hankaɗe ta ta fice a guje tare da tsala ihu. Ita ma ta biyo ta da wannan fan ɗin a hannunta sai carab suka ji motsin mutum. Da sauri Nimra ta ajiye fan ɗin ta tura bayan katin ta fara masifa mai cike da munafunci. Cikan da ya shigo ya kasa yarda da abin da yake gani. Banafsha ce ta saurin komawa bayan shi ta lafiye aka bar Nimra a tsakiya. Ya ce me haka? Ba ku da hankali ne surutun me haka? Ta ce sai ka tambaye ta, kafaɗarta ne ya yi tsayi. Wani take cewa za ta buga. Ni take cewa za ta buga, ka ji fa take cewa wai ni ce shegiya muguwa. A firgice Banafsha ta ce ƙarya take ya, ai ita ce ta ce min wai sai na fita, ita ke ce min ‘yar iska kuma wallahi ni ba tsinanniya ba ce, ke ce muguwa asararriya kuma ni wallahi kai ki sake marina. Mamaki ya sa shi a hankali ya furta me, ta ce idan na mare ki za ki rama ko? Mohan ai kana ji, kana jin abin da take faɗa min ko?
A zafafan Nimra ta taho kansu duka tana wuce irin ga babba za ta yi hukunci. Mamaki ya gama cika shi, ƙirjinsa har wani dibdib yake. Ya ta ya tura ta gefe. Ya kalli Banafshan da ke maƙale a bayansa ya ce, "Ke ashe ba ki da hankali, sa'a ki ce da yake faɗa mata hakan, mahaukaciya ce ke?" Cike da dauriya ta ce, "To ta ƙyale ni mana, me na yi mata? Ai da baka zo ba watsa min tafasasshen mai za ta yi, me na yi mata?" Nan ta fashe masa da kuka. "Ni ka mayar da ni gida, ni gaskiya ba zan zauna ta kashe ni ba." A tsawace ya ce ta mai shiru. Ta shiru ta sunkuyar da kai, jikinta sai ɓari yake, tana bulbula hawayen tsoro. Shi kansa ya gane wani abu ya afku mara daɗi, amma haka ya cije ya yi mata faɗa a gaban Nimra, ya ce kar ta sake raina masa mata, don tun kafin ta san za ta shigo gidan yake tare da ita. Sannan nan gaba in ya ji tana mayar mata da magana hakan ba za ta ji da daɗi ba. Sosai ranta ya ɓaci, sosai ta kuma nuna fushinta a kan fuskarta, amma sai ya yi kamar bai damu ba, ya ce, "Oya, ki ba ta haƙuri." Fuskarta duk ya kumburo, idanunta sun yi ja, ta ce, "Ya ai baka tsaya ka ji abin da ya faru ba." Ya ce, "Ni ban damu ba, za ki ba ta haƙuri ko sai na saɓa miki?" Ta shiru tana kwantar da kanta, ita kwa Nimra har da harɗa hannu tana wani cuna baki, irin gata nan babba irin uwar gida ba ta laifi. Dan dai ta sauke ajiyar zuciya tare da shashsheka ta ce, "Ki haƙuri, anti." One minute bata ƙara ba ta haura sama da gudu ta fashe da kuka wanda ya ji sautin na buga shi har cikin ran shi. Tsaki Nimra ta ja ta yi yatsune, ya juyo ya dubi Nimran ya ce, "Shi ne ke kuma za ki watsa mata mai ko?" Ita dai ta san ta ɓoye fan ɗin kenan har ya yarda da maganar Banafsha kenan. Za ta yi magana ya ce, "A kan me? Ya kamata ki gaya min don ba na son wannan haukar a cikin gidana." Baki a wangale ta ce, "Haba baby." Ya daka mata tsawa cikin ɓacin rai, "Ki ɓace ki bani waje, bana da lokacinki." A zafafe ya wuce ya bar ta a nan, ta san ran shi ya ɓaci sosai. Kawai da ya bata gama ganewa ba ne me yasa baya son ba ta laifi a gaban Banafsha, amma ta san ya san ba ta da gaskiya. Amma da shi ke ba ta da kaifin tunani, sanin me yasa ya yi hakan ya sa ta juyo ta biyo bayansa. A kan gado ya faɗa ya lumshe idanu sa tamkar yanzu ya shigo yana sauke ajiyar zuciya. Gani yake kamar Nimra za ta ɓata masa shirinsa. Ya san idan bai tsare ba za ta kawo masa koma baya wajen shirin yadda ya tsara tafiyar su a gidan. Shi sam baya son hayaniya, abubuwa da yawa ya sa gaban shi yanzu yake faɗuwa, yana buƙatar farin ciki. Wannan wai kishi ne ko hauka? Me isa wasu matan suke haka? Wai mata duk yadda kai da su sai sun nemi su ƙure ka. Ya ƙaramin huci bai ankara ba ya ji an buɗe ƙofar ɗakinsa. Mutum ne a kan shi. Ta ƙure shi da ido cike da tsiwa da rashin sanin ya kamata. Ta ce, "Mohan, ka tashi ka faɗa min, akan me za ka na daka min tsawa? Ko don ka aro ƙaramar yarinya mara tarbiyya da sanin na gaba da ita, za ka mai da kowa irinta?" Daɗa lumshe idanunsa ya lublub a kan filo, baya son ko kallon ta yau. Yau ne rana na farko da ya soma ji a ransa. Lallai ya yi sake, wannan ai rainin wayo ne. Haka ya mata shiru yana jin zancen nata har sai da ta kai aya tana cewa sai ta fitar da Banafsha a gidan. Sannan ya ɗago rikitattun idanunsa ya ce, "Idan gidan naki ne sai ki je ki fitar da ita, kuma ki fitar min a nan yanzun nan, get out." Ya ɗaura fuskarsa sosai bai taso ba tukunna. Ta ce, "What?" Za ta sake magana ya taso a fusace ya ce, "Na ce ki fita." Wani ɓari bakinta ya sake yi ta ce, "No, babu inda zan je." Bai jira ba sai tas ta ji saukan mari a kan fuskarta. Bai bari ta ɗago ba ya haura mata da masifa irin wanda ya yi mugun daɗewa bai yi mata ba. Ya dinga cewa, "Ke ɗin wace ce da zan na binki a hankali kina min abubuwa da kika ga dama? Na gaya miki ki fita daga hanyarta.
Wawiya kawai. Yau shi ne rana na ƙarshe da zan shiga tsakaninki da yarinyar. Idan raini kike so kuma ki ci gaba. Kar ki sake takura min yanzu tunda daƙiƙiya ce ke baki san ciwon kanki ba. Sai ki je can ki ta yi. Sannan kuma duk abin da ta yi miki ba zan taɓa tambayar ta ba, bari na yi mata faɗa. You are free now, sai ki ji da komai cikin haukar taki. Amma ki sani, idan raina ya ɓaci da ke ba za ki ji da daɗi ba Nimra. Ranta a ƙone ta ce Mohan kamare ni, wato ba za ka saurare ni ba. Ya share ta ya jawo hannunta ya tura ta waje ya kulle ƙofarsa, bai ko jira ta motsa ba. Tana duban fuskar wasu mahaukatan hawaye ne suka sauko mata, bata ma sani ba. Kawai ita ta kasa yarda kwana 2 kenan da zuwan yarinyar nan gidan nan, amma ta sha mari sau biyu a hannunsa, wanda a da can duk tsiwa da iskancin da za ta yi masa, zai yi bori ya yi fushi amma baya sa hannunsa a kanta. Har wani rawa jikinta yake kamar wacce ke shirin zarewa da gudu ta yi waje tana kuka har ta isa shagon ƙawarta Jamila ba ta iya ɗaurewa ba. Don haka ne ma suka shiga mota suka nufi gidanta ta da lallashinta. Ɓangaren Banafsha ma kwance take ta yi lif a kan gado tana kuka har da ɗan ƙaramin bacci ya sace ta nan ya shigo ya tsaye a tsakiyar ɗakin yana binta da kallo. Hannu ya sa ya ɗan taɓa gadon ba tare da ya furta komai ba ya dawo ya tsaya ya harɗe hannunsa. Fuskarsa ba alamar wasa a firgice ta ɗan farka ta sauke masa lumsassun idanunta suka hauro tsabar kukan da ta yi. Sai ta ɗan yi shiru don ta tabbata ta kulle ƙofar key ɗin ta ciki sai gashi ya sa wani key ɗin a jikin handle ɗin ta waje. Ya ce baccin me kike yi ina ta ƙwanƙwasa kin mun shiru. Ta ce ai ban ji ba ne bacci nake. Ya ce to tashi. Za ta yi magana ya ce kin san na ai ba zan ɗauki raini ba kai ki sake maimaita wannan banzan ɗabi'ar naki. Nimra ba sa'arki ba ce da na ce kar ki shiga harkanta me yasa ba ki ji ni ba? Ta ce ai ita ce take shiga damuwata me yasa ba za ka ce ta daina ba? Ni wallahi ba zan zauna tana mari na ba, ai ni ba ‘yarta ba ce. Cikin ɗan turo lips ne ta faɗa hakan. Ya dube ta ta ɓata rai sosai idanunta sun ciko tam da ruwa. Tun da ya dawo sai yau ta ga ya ɓata rai sosai amma me isa ita ba zai saurare ta ba. Ta iya ji me ya faru ba. Ya ce ni dai na faɗa maki yau ne rana ta ƙarshe da zan ji kuma zan gani. Idan ba haka ba duk abin da ya same ki a nan babu ruwana. Ta ɗan turo lips ɗinta daga kan gadon murya ƙasa ƙasa ta ce shi kenan. Ai akwai Hajiya mama wallahi kuma ta sake duka na sai na faɗa mata. Ya dawo dab da ita ya ce kika ce me ta shiru tana zaro hawaye ya ce ki faɗa mana mara kunya kawai za ki faɗa ma Hajiya mama ko? Duk sanda na ji maganan nan a wani waje za ki ga abin da zan miki. Wani ƙarfin hali ke taso mata ta ƙasa-ƙasa ta ce oho ni dai ban ce ina son wani abu daga wajenta ba kuma ai bana shiga hidimarta haka kawai za ta na shiga hidimata. Kuma ne magana a ce na yi mata shiru idan ta kashe ni fa. Ya ce ai shi kenan ai da ya fi mutum sai shegen neman fitina da rashin ji. Matata tana sona shi yasa ba za ta tsaya tana ganin ki a nan ba. Gwara ita tana da dalili ke fa. Za ta yi magana ya ce ki shiru ni dai na ba ki zaɓi tun da kin zaɓa. Zama da ni ya zama dole kina ji ko? Hawayenta ne kawai suka sako ta yi saurin sharewa tana kallonsa ta ce na ji. Haka kawai take burge shi a hankali. Duk sanda take hawaye wani irin sha'awarta ne yake taso mishi, shi ya sa a ransa yana ga tana kuka yake ji a ransa. Jiki a nutse ya sabule ya bar ta bata ma sani ba. Ɓangaren Nimra kuwa ta ƙi kwantar da hankalinta.
Har ya kai ga ta kira Lady Zinata ta faɗa mata abin da ya faru. Amma da mamakinta ta ji ta ce ta ba wa Mohan haƙuri kawai ta kuma ja Banafsha a jiki. Kan bala'i ta faɗa ita ta kasa yarda da abin da ta ji, ta riga ta harzuƙa, don haka shawarar Jamila kawai ta ɗauka ta koma gida. A lokacin ana neman ƙarfe 12 na rana, don haka ko'ina ya ɗauka da shiru, musamman ma da Mohan ya fice wajen aikinsa. Nan Nimra ta shigo a raunane ta ƙare ma gidan kallo ko'ina tsaf. Alamar manyan yarinyar har ta fito ta ƙinsa inda suka ɓata. Taɓa baki ta yi tana yatsune, ita damuwar kishin ne tuƙuru a gabanta. Ba ta ma tunanin wani abu na rayuwanta a yanzu. A hakan ta haura sama da sake-sake a ranta. Wani bin sai ta ce ko ta bi shawarar mom ɗinta ne kawai ta bi abin a hankali. Amma no, ta sa abin sosai a ƙwaƙwalwarta. Gani take har uwarta ma ba ta san zafin kishi ba ne, ko a ce a kawo maka ƙaramar yarinya kishiya, shi yasa take faɗan haka. Tsaf ta gama shirya mugunta har ta taso ta yi wanda zai sa Banafsha ta rikice ta daina samun ƙarfin gwiwar magana kwata-kwata a gidan. Daga yau sai dai kash, wani muhimmin mitin ya ɗaga ta don dole ta haƙura ta fice. Ita kuwa Banafsha tana nan kwance tana latsa wayarta sama-sama take chatting, inda su Mufida suke mata albishir ɗin dawowarsu a kan za su zo mata washe gari. Zuwansu ma ya daɗa haɗa ƙudurin Nimra wanzuwa, ya daɗa hana shi wanzuwa. Ta tsani ta ga Banafsha tana cikin annashuwa da kwanciyar hankali. A duk da dama jiya Mohan bai wani zauna ba, amma sosai ranta ya harzuƙa ya daɗa ɓaci. Musamman da ta ga sun ware ta sun ɗauki junansu kamar 'yan uwan jini na asali. Babu irin labarin da ba su bata ba, musamman Mufidan da ke ƙoƙarin bata shawara yadda za ta rage zaman kaɗaici kafin su bar gidan. Haukan Nimra saura kaɗan ya kunce, don kuwa kulle kanta ta yi a ɗaki tana maganganu, da ranta a ce kowa a duniya da ranta ya tsani Mohan baya son kasancewarsu da ita, da kuwa sai ita kaɗai ne abubuwan sai daɗa lalacewa suke. Ba wanda kuma take ba da laifin hakan sai Banafsha. Da wasa da wasa Banafsha ta yi sati 2 tana neman na uku, aƙalla yau sun yi waya sau biyu da Anty Rawiya. Ita ke sake tunatar mata da nauyin aure da ke kanta. Wani lokacin ko da abu ya faru idan ta tuno da maganarta sai ta ji ƙarfin gwiwa ya rufe ta. Don yanzu kwata-kwata ta hana ta fitowa inda Nimra take bare su haɗu. Gashi Mohan ya tafi ƙasar Hawaii Medical Assist a wani babban asibitin ƙasar. Yau satinsa guda amma bata taɓa bari sun goga da Nimra ba. Ita ma ta nemi hanya har ta gaji, ko ta zo da masifar ɗakinta kullum a kulle take ji gam. Gashi tana tsoron ta banka mata wuta ta ƙona ta, ko za ta mutu a ce ma gobara ne kamar yadda ta sha ƙoƙarin yi amma ta kasa aikatawa. Ita kuwa Banafshan ma ba ta ma kanta, tunda ya tafi sau biyu ya neme ta, a yanzu haushi ma take ji da ya kira ta. Don ya sa ta girkin tarbar shi gobe da yake shirin dawowa. Wani bin idan yana magana kamar ba shi ba, yaushe ya saba cin abincin da zai sa ta aikin yi mai wannan. Abin yakan ba ta mamaki amma wa washe gari haka ta miƙe. Sai dab yana shirin dawowa ta fara haɗa masa simple African dish. Abinci ne mai rai da lafiya da busasshen kifi ta haɗa ɗan fresh pineapple da coconut juice. Da shike ma akwai garin daka na mata mai kyau da aka haɗa mata. Take sha sai bata damu ba ta yi testing ba. Dama ya ce mata da misalin bayan la'asar zai iso. Nura ba ta nan don haka tana gamawa ta wuce ɗakinta.
Ta ɗan watsa ruwa ta fito tana shiryawa. Chapet mai ƙanshin berries ne ta goga ma lips ɗinta, sai wata gown da ta ɗauko na boil tsadajje wanda ya ji adon zanen hannu da wuya. Yau kan bata fesa turare ba, kayan humran nata kawai ta gwamutsa masu sanyin ƙamshi da daɗi, ta ras a kan kujerar ɗakin tana ta chatin abinta. Cikinta ne yake wani iri, alamar ta kusa ta fara period. Dama kwana 21 yake zagayowa. Amma da shike bai zo ɗin ba, ana kiran sallar la'asar ɗin ta ɗauro alwala ta tada sallah. Tun daga sallamarta na fari take jin wani iri kamar ana yaƙin, take jin ana ta fashe-fashe. Ta miƙe ta fito, ko hijabin ma bata cire ba, ta nufi inda sautin ke tasowa. Nura ce a falo, sautin murfin woma ɗin abincin da ke zube a ƙasa da kuma ƙarar zubewar da aka yi a dustbin ta ji. Tun daga nan ta hango sai aikin zubawa take yi a kicin dustbin, tana tsama baki tana cewa, "Allah ya tona asirinki, kwana 2 ana laɓa ana shirin munafunci. In ba tsoro ba ai da kin huta a gidan nan. To kwa za ki kwashi kashinki a hannu." Wato an ji zai da har an nannaƙa masa kwaɓan koko tai kamar za ta guntsuro amai, alhalin ƙamshin abincin ke buga ta ta ci. Ai duk wanda ya ci tuwo da ni miyan ma ba zai sha ba. Ba dai mijina ya ci barbaɗa ba, to wallahi Allah ya kiyaye ba zai sake ci ba. Shiru Banafsha ta yi ta haɗe rai tana kallon haukar nata. Har ga Allah ranta ya ɓaci, duk wahalar da ta yi ta dafa abinci shi ne za ta sa mata shi a dustbin. A zuciyarta ta yi niyyar gasa mata magana mai zafi, amma sai ta ga bai dace ta yi magana cikin fushi ba. Ga shi dama Anty Rawiya ta hana ta shiga damuwarta. Tana juyi suka ci karo da shi. Ganin kallon da ya bi ta da shi ya sa ta ta ji wani annurin sanyi a ranta. Lokaci guda hawaye suka taru a idonta gwanin tausayi. Sai da ta ce sannu da dawowa ta wuce ta haura sama, sannan Nimra ta ankara ta miƙe tsaye ta gan shi. Ɗan sosa kanta ta yi ta ce, "Oh baby, har ka dawo ko?" Ba ta so ta yaga ta yakan ba. Ya yi ƙaramin tsaki bai kula ta bai biyo bayan Banafsha. Ita kuwa haka kawai ta ji wani irin zafi ne ke daɗa ƙarowa a ƙirjinta da ta gan shi. Sai ta rabga uban tagumi ta yi zugum har ya buɗe ƙofar ya shigo. Bai saki handle ɗin ba ya ƙure ta da ido ya ce, "Wai me ya faru ne?" Tana shiru kanta ma ta juya ta daina kallon inda yake. Haka kawai ta ji tana fushin da bata san ta ina ya ɓullo ba. Wayar sai ya ajiye a kan miro ya ƙaraso dab yana kallon ta. Ta yi masa kyau sosai duk da dama ba ta son cika kwalliya, amma komai nata yana burge shi. Hannu ya sa ya kamo nata cikin nashi. A kullum hannun a cikin jan ƙunshi yake. Ya ɗan murza kaɗan yana shafa sai ta ji sigar jikinta ya motsa. Ya ce, "Magana nake miki, kika juya min baya ko?" Sam ba ta so ya yi mata tsawa sai ta daure ta juyo suna haɗa ido. Ta sake masa wani irin sassanyen kuka mai kashe jiki. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.